Sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effects. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Matar Abdallah kashi na 5. Littafinmu da muke karantawa wanda Fida M ta rubuta, sai kuma ni Farida na Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Maryama ta zo gidan Abdallah tana yin rashin mutunci. A hankali Abdallah ya ce, idan tashin hankali ya kawo ki Maryama, don girman Allah ki fitar min daga gida. Wallahi ban fita tunda ƙasar ba gadon uban wani bace, ta faɗa kamar idonta zai faɗo ƙasa. Ba zan ce Muhibba ta bar gidanka ba, sannan ba zan sa Muhibba ta wulaƙanta aurenta ba, ba kuma zan saka ta saɓa maka ba Abdallah, sai dai ba zan yarda a wulaƙanta min ‘'yar uwa ba, domin ba kawa kaɗai na ɗauke ta ba, ‘'yar uwata ce. Kai Abdallah, bara ma ka ji, idan ka ga na bar gidan nan yau to wallahi sai an ba wa Muhibba lefenta, don ita ba shegiya ba ce da za ta dinga zama da kaya kala ɗaya. Sannan sai an ba wa Muhibba ‘'yancinta na girki da miji, domin ita ma matar Abdallah ce. Idan ba a yi ba fa? Abdallah ya tambaya, akwai uwar da za ka iya yi? Hasna ta faɗa cikin ɓacin rai da tashin hankali. Idan ba a yi ba kika tambaya? Kar a yi kiga zan bar gidan nan ko za ku samu kwanciyar hankali a gidan. Kuma dan uban mutum ki rufe min baki tunda ba gurin ki na zo ba, banza juya da ke mai yankakkar mahaifa. Hayaniyar da Muhibba ta jiyo ya sa ta fitowa da sauri, tun a falo ta fara jiyo kamar muryar Maryama, kuma ta tabbata babu abin da ba za ta iya faruwa ba idan Maryama ta iske Abdallah. Ta sani sarai Maryama ba ta da haƙuri kuma ba ta jure komai ƙanƙantar wulaƙanci da cin mutunci daga gurin kowa, balle ma a ce Muhibbarta aka taɓa. Cak ta tsaya ganin Maryama riƙe da kwalar rigar Hasna yayin da Abdallah ke ƙoƙarin raba su. Muryar Maryama ta tana faɗin, an ce miki juyar ko ba ita ba ce, ki faɗa min idan akwai shegen da ya sa ki yanke mahaifarki. Uban wa ya sani ma ko dan ba kya haihuwa ya sa Abdallah auren Muhibbar. Cikin kyarma ta fara kiran sunan Maryamar. Ita kam ko sauraron ta bata yi ba, ta ci gaba da faɗin, munafiki da daɗin baki ya saye zuciyar ƙawata, ashe duk munafurci ne. Kuka ne ya ci ƙarfin Hassana, ta kai hannu ta kai wa Maryama duka a kai ta goce da sauri. Muhibba ta ƙaraso tana kuka tana jan Maryama, don Allah ki bari Maryama, bana so. Barni, Muhibba ta faɗa a hargitse. Na shiga uku, don girman Allah ki zo mu je Maryama, ki daina na ce. Ta ƙarashe maganar cikin matsanancin kuka. Gani ta yi Maryama ta zube a ƙasa yadda ƙasar ‘yar bori, sai juyi take tana birgima tare da wata irin kuwa tana faɗin, sai ni sarkin aljanu. Me yasa aka ɓata wa godiyar mu rai? Ba za mu yarda ba, sai mun kashe su wallahi. Bayan Abdallah ya ja yayin da Hassana ta koma bayan cike da firgici. Ita kan Muhibba iya ruɗewa ta ruɗe don bata taɓa tunani ko jin an ce Maryama na da aljanu ba sai yau. Ko ina ta same su? Na shiga uku, kar dai a ce sanadina aljanun Maryama suka fara bayyana. Adadin kukanta ya ƙaru yayin da ta yi ta maza ta duƙa ta riƙe Maryama gam tana tofa mata addu'a. Duk ke kika janyo komai Muhibba, Abdallah ya faɗa sai raba ido yake. Munafiki, ba ita ta janyo ba, kai ne, duk abin da kuke muna bin ku a baya kuma muna kallon ku. Har ta abin da kuka bata gurin fati mu ne muka cinye bayan kun tafi, kuma sai mun kashe ku. Aka faɗa cikin wata irin razanarriyar murya. Sai mun kashe ku idan ba a bata haƙƙinta ba. A kuma faɗa min. Suka kuma faɗa cikin tsawar gaske. Sosai suka dukkansu suka razana, amma hakan bai sa Muhibba sakin Maryama ba, sai ma ƙara riƙe ta da ta yi duk da tana tillarta iya ƙarfinta. Ho, ba ku ji ne? Ina lefanta? Cikin kyarma Abdallah ya ce, wallahi lefanta na nan kuma za a bata haƙƙinta, don Allah ku yi haƙuri. Hassana kam da gudu ta faɗa ɗaki ta shige can ƙuryar gado ta nannaɗe, don har ga Allah bata taɓa ganin aljanu sun taso ba kuma tana da bala'in tsoro. Bin bayan Hassana yayi cikin kyarma yana faɗin, Muhibba, don Allah ki mata addu'a su tafi. Sannan ki ba su haƙuri ki kai ta ɗakin ki, bara na ɗauko lefen na kawo sai a raba muku kwana, ai shikenan ko? Tashin hankalin da take ciki bai bari ta ba su amsa ba, sai addu'a take har ta samu Maryama ta yi shiru. Sannan ta miƙar da ita da ƙyar tana tangaɗi suka isa falonta. Ta kwantar da ita bisa doguwar kujera ta koma ta rakuɓe sai addu'a take, don har ga Allah ta tsorata, amma ba za ta iya bari Maryama ta ita kaɗai ba, da babu abin da zai hana ta ficewa da gudu tun lokacin da aljanun suka taso. Abdallah kam iya ruɗewa ya ruɗe.
Allah ma ya so sun haɗa lefen, sai dai wasu kayan duk tsofaffi ne na Hasna, yayin da Hasnar aka sake mata sababbi. Da sauri suka fara cire tsofaffin suna musanyawar da sababbi, sannan ya dinga kinkimar akwatunan guda uku yana fita da su ɗaya bayan ɗaya har ya kai falon Muhibba, sannan ya dawo. Tashi mu tafi, Hasna. Ƙwalalo ido tai tana share hawayenta, ni kam ba zan je ba Abdallah. Wallahi tsoro nake ji, ta faɗa tare da ƙara lafewa ƙarshen gado. Ni kaɗai zan je to? Kai kaɗai ka auro ta ai kaga? Ka tafi don Allah ka samu ta bar gidan. Ka masu duk abin da take buƙata, ni kan ba inda zan je. Juyawa yayi a sanyaye ya koma ya toge bakin ƙofa yana raba ido. Muhibba, ga lefen nan, don Allah ki yi haƙuri da abin da ya faru. Bata ce komai ba, ta share hawayenta tana kallon Maryama da har lokacin ke shema tana gurnani. A tale mana kayan, suka ji ta faɗa kamar wata tsohuwa. Da sauri Abdallah ya fara zazzage kayan, tana daga kwance idonta ya juye tana kallo, sai da aka gama buɗe komai sannan ta ce leshi bai isa ba, haka material, sannan sai an ƙara adadin takalmi da jaka da turare. Duk za a ƙaro, don Allah ku yi haƙuri. Dariya ta saki da ƙarfi ta miƙe tana layi har ta isa gurin kayan, sannan ta sheme zaune ta ware ƙafafu tana kallon su ƙasa-ƙasa. Maganar kwana, Muhibba ya kalla a ɗan tsorace yana riƙe da labule ya ce, yadda kika ce Muhibba. Yadda ta ce uwarwa, yadda dai na ce, a bata sati ɗaya sannan ka dinga kwana bibbiyu haka na raba, ta sake faɗa cikin kuwa. Kafin ta daka mishi tsawa tana faɗin, fice mara mutunci. Bata rufe baki ba ya fice da sauri yana kallon baya. Bai tsaya ko ina ba sai ɗakin su, a can ya iske Hassana har lokacin kwance bata motsa ba inda ya barta. Shi ma hawan gadon yayi ya lulluɓe ta da bargo yana faɗin, Hassana, ɗan matso kusa da ni. Murginawa ta yi ta ƙanƙame shi sai raba ido suke, a hankali ta ce, ya kuka yi da ita? Cikin raɗa ya faɗa mata duk abin da ya faru yayin da ya ƙara da faɗin, zan san yadda zan hana Muhibba faɗa mata komai kafin na samu na raba su. In ba haka ba buƙatar ba za ta taɓa yi ba. Miyau ta haɗe tana faɗin, ban taɓa ganin tashin hankali ba irin na yau Abdallah. Ni ma wallahi Hasna, ashe dama haka aljanu suke? Ya sake faɗa a hankali tare da rufe kanshi da bargo. Abdallah na fita Maryama ta juyo tana kallon Muhibba da ke rakuɓa sai zufa take, ta ce a hankali ta ce, ƙawata tashi mu shigar da kayan ɗaki. A firgice ta kalli Maryama sai raba ido take ta kasa cewa komai. Ke dalla Maryama ce, ta kuma faɗa tana hararta. Maryama, ta faɗa tare da saurin rungume ta sassaki kuka tana faɗin, sannu Maryama kin ji? A hankali, sannu da aka yi me? Ke ƙawata ba wasu aljanu, ƙarya nake. Idan ban musu haka ba ba zan iya ƙwatan musu ki ƴancin ki ba. Baki ji yadda na yanke ta ba? Idan da na tsaya na san sai ta ji inda na san yadda aka yi ta yanke mahaifa, kuma sai Abdallah shi ma ya tuhume ni, ƙila ma har a je a faɗa wa Abba na, kuma kin ga ba wanda ya ce min an yanke mata mahaifa, sharri ne kawai na mata. Ware ido na ina kallon ta kafin ta hamɓare ni tana faɗin, kar ki ɗauka zan ƙwatar miki ƴanci, a'a na yau ne kaɗai, ke za ki ƙwatar wa kanki, don wata rana idan na kuma ƙaryar aljanu asiri na zai tonu. Da gaske dama ba wasu aljanu Maryama, duk wannan abun da kika yi? Harara ta ɓalla mata, banza bodin fa na yi, kuma kin taɓa jin an ce Maryama na da aljanu? Wallahi ƙarya nake, amma fa na ji faɗuwar da na yi har yanzu hannuna zafi yake. Lallai Maryama, na faɗa tare da kai mata duka a baya. Ta saki ƙara tana dariya sannan ta miƙe tana faɗin, a ƙaro leshi a ƙaro. Dariya na saki ina jinjina iskanci irin na Maryama. Tabbas na san ba ta jin magana amma ban taɓa tunanin za ta iya yin ƙaryar aljanu haka ba. Kayan muka ɗauka da ƙarfi muka shigar da su ɗaki sannan ta buɗe tana faɗin, bara na ƙara kallo na yi maza na fita don wallahi mamana bata san na fito ba. Tana wanka na taho don baƙin ciki ba zan iya bari na jira ta fito ba. Idan na je gida na kira ki akwai magana sosai da za mu yi. Gyaɗa kai na yi ta ci gaba da bincika kayan ɗayan bayan ɗaya. Tabbas kaya ne na gani na faɗa, sai da ta gama kallo sannan ta mayar da su ta kulle tana faɗin, ki yi haƙuri na zagi mijinki Muhibba, sannan idan ya shigo ki ce ya ɗaura miki shi sama, sai mun yi waya. Bata jira komai ba ta fice yayin da na bi ta da sauri, amma kafin na iske ta har ta fice daga gidan. Allah sarki Maryama ta, na faɗa ina goge 'yan ƙananan ƙwallan da suka zubo min. Ina gab da shiga sashe na na ji murya Abdallah daga bayana yana kiran sunana, Muhibba. Ban juyo ba haka ban amsa kiran ba, sai dai na tsaya cak ina sauraron abin da zai faɗa. Hucin shi na ji a bayana yana faɗin, ba zan lamunci zuwan Maryama gidana ba.
Da sauri na juyo ina kallon shi cikin rashin fahimta. Yayin da ya gyaɗa min kai ya ce, "Yes, kar ta kuma zuwa gidana nake nufi. Idan ke baki san wace ce Maryama ba, ni na sani." Ni kam na san wace ce Maryama ta, Abdallah, na bashi amsa ina kallon cikin idon shi. Murmushi yayi mai sauti kafin ya ce, "Okay, amma ki sani Muhibba kaɗai na aura banda Maryama, kuma kar ta kuma zuwa gidana." Ido na ya ciko da ƙwalla na ce, "Ba za ta yi ba Abdallah, sai dai idan bana cikin gidan nan nima." Bai ce komai ba, ya juya da niyyar tafiya, yayin da na bi shi da sauri ina faɗin, "Kawai dan ta zo ta faɗi gaskiya shine laifinta gurin ku? Ta faɗi gaskiya ko tana neman kashe miki aure?" Ya faɗa tare da juyowa yana kallon na babu yabo ba fallasa. Maryamu ba za ta taɓa kashe min aure ba Abdallah, na bashi amsa cikin jin haushin zancensa. Yarinya kenan. To bara na faɗa miki gaskiyar wace ce Maryama gurinki don ki sani. Tun ranar da kika haɗa ni da Maryama mu gaisa, Maryama ta fara neman soyayya ta, sannan take neman hanyar da za ta raba mu da ke. Ke hatta ranar ɗaurin aurenmu sai da Maryama ta same ni tana kuka da roƙona akan na so ta na aure ta ita ma. Kin san me ya haɗa su da Hassana koko yau? Ban ce komai ba sai bin shi da kallo da nake a firgice, a sannan ya ci gaba da faɗin, bayan ta shigo ta gani ina ƙoƙarin shiga mota, shine ta tare ni tana roƙona na so ta, har take faɗar Hassana juya ce batta haihuwa. Haka ke ma san bata san Hassana na jin ta ba, shine fa Hassana ta shaƙure ta har kika juyo su. Tana ganin ki ta mayar da maganar wai ta zo ƙwatar miki ‘'yanci ne, har aljanunta suka tashi don kar ki fahimce ta. Abdallah, ki yi min shiru. Makomar aurenki Muhibba, sannan ba zan ɓoye miki ba, idan har Maryama za ta ci gaba da zuwa nan gidan gurinki, to ina mai tabbatar miki zan so ta wata rana, domin ita ma tana da kyau da kuma diri, kuma zan aure ta, sannan ba ni da ra'ayin mata uku, kin ga kenan ko ke ko Maryama ta. Wani razanannen kallo nake bin shi da shi har ya dasa aya. Lokaci guda da ta ji kanta na bala'in juyawa, yayin da bugun zuciyarta ya tsananta, firgici ta ce, "Menene?" Tattausan murmushi ya sakar mata haɗe da gyaɗa kai yana aika mata da wani irin fitinannen kallo. Maryama ta take son Abdallah na, ta faɗa a hankali tare da mayar da kanta ƙasa. Hawaye suka ɓalle mata kamar buɗewar famfo. Ya rage naki Muhibba, ya kuma faɗa tare da juya yana murmushi ƙasa-ƙasa. Finciko hannun shi na yi da ƙarfi tare da nuna mishi ɗan yatsa, cikin tsawa take faɗin, ƙarya kake Abdallah. Wallahi Maryam ba za ta taɓa cin amana ta ba, wannan ɗaya daga cikin munafuncinka ne. ‘Yar dariya ya sake yana faɗin, baki da wayo Muhibba, kina saurin yarda da mutum. Cikin ƙunar rai ta ce, kamar yadda na yarda da kai ko Abdallah, to ma me idan Maryama ta so ka? Ba kai ba, idan da Maryama za ta ce na ciro zuciyata na bata, to wallahi babu abin da zai hana ni na damƙa mata ita. Bare ma kai Abdallah, me dan na bar wa Maryama kai? Wallahi azim idan ka ga Maryama ta daina zuwa gidan nan, sai dai idan bana cikinsa, ko da kuwa za ka sake ni sau 30, ka auri Maryama sau 90. Kallonta yake da mamaki don bai yi tunanin haka daga gare ta ba. Ci gaba ta yi da faɗin, ina tantama a kanka Abdallah. Bana tunanin dan Allah ka aure ni ba Abdallah. Faɗa min me yasa ka aure ni? Murmushi yayi mai sauti sannan ya ce, yes. Dan ki haifa min yara na aure ki Muhibba. Hawaye masu zafi suka zubo mata, a hankali ta saka bayan hannunta ta share tana kallon shi. Da tun farko ka faɗa min gaskiyarka, babu abin da zai hana ni auren ka Abdallah, saboda ina ƙaunar ka matuƙar ƙauna. Me yasa ka munafurce ni? Me yasa ka yaudare ni Abdallah? Bai ce mata komai ba sai bin ta da yayi da kallo, a hankali ta juya tana faɗin, banda zuciyar da zan ce ka rabu da ni Abdallah. Dariya ya ƙasa ƙasa yana kallon ta, ko ke ma da taki manufar Larindo? Ko ke ma kuɗin Abdallah suka janyo ki Muhibba? Faɗa min gaskiya. Kin ga kenan ki bani in baki, babu wanda za a cuta. Bata ce mishi komai ba, ta juya ta shige ɗakin ta yayin da ta jingina da ƙofar tana fitar da kuka mai cin rai. Sai yanzu abubuwa da dama suka dinga dawo mata game da Abdallah. Allah ya isa Abdallah, ka cuce ni, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Durƙushewa ta yi a gurin tare da ɗaga hannu sama tana faɗin, ya Allah kai ka haɗa ni da Abdallah kuma ka fi kowa sanin hanyar da za ka raba ni da shi. Allah na roƙe ka ka cire min son Abdallah. Maganar Maryama ranar ɗaurin aurensu ta fara dawo mata, kar dai a ce ‘'yan uwan Abdallah ba su da masaniya akan aurenmu. In kuwa haka ne tabbas Abdallah ya zalunce ta. Kuka ta kuma fashewa da shi yayin da ta miƙe zumbur ta faɗa ɗakinta. Umma, Na je gidan Muhibba ɗazu, kuma kin san me sun bata lefenta Umma, kaya masu kyau da tsada, ta faɗa tana kallon Umman Hibba da ke ɗauraye kayan da suka gama cin abincin rana. Murmushi Umman ta yi ta ce, "Masha Allahu Maryama, ya wajen ita Muhibbar, in jin tana lafiya." Dariya ta yi sosai tana faɗin, "Kin ganta kuwa Umma? Wallahi ta yi kyau, ta yi ɓulɓul da ita yadda kika san kazar Turawa." Umma a hankali kwance kamar ba ita ba. Sai murna take tana tambaya ta ina Umma wai, ni kuma na ce kin ce za ki zo wata rana. Dariya Umman ta yi sannan ta ce, "Kin kuwa mata ƙarya Maryama. Ina ni ina zuwa gidan Muhibba, ke dai Allah ya nuna mana naki ke ma Maryama, nan ne ni da kaina zan kai ɗiyata har ɗakin mijinta, sannan kuma na dinga zuwa ina duba lafiyarta." Dariya Maryama ta yi cike da jin daɗin kalaman Umman, sannan ta rungume ta har tana niyyar tuntsirar da su ƙasa ta ce, "Shi yasa nake son ki Ummar mu." Ture ta Umma ta yi tana hararanta, "Shine zaki karyar da ni ƙasa ko?" Ta ƙyalƙyale da dariya, "Yi haƙuri Umman, bara na kira miki Muhibbar ku gaisa ko?" Girgiza kai Umman ta yi tana murmushi ta ce, "Bar ta duka, yaushe ta bar gidan da zan yi waya da ita Maryama?" "Kai Umma, kenan baki yi kewar autar taki ba," ta faɗa tana dariyar shaƙiyanci. "Ni da nake da Maryama a kusa da ni, me zai sa ni kewar wata Muhibba? Kai Umma, kenan idan na yi aure kuka zaki dinga yi kina kiran Maryama ta ki dawo. To kawai bara na auri Baffa, kin ga bara ki yi kewata ba." Ta ƙarashe maganar cike da shaƙiyanci har da fara farda idanunta. Duka Umma ta kai mata tana hararta, "Tashi ki ban guri Maryama, Allah ya shirye ku." Sun daɗe suna fira da Umma yadda ka san uwa da ɗiya, sannan Maryaman ta tashi ita ma Umman bankwana ta tafi gida. Ruwa ta tsiyaya mishi a glass cup ta miƙa mishi, sannan ta zauna bisa hannun kujeran tana kallon shi ɗauke da murmushi. Ta ce, "Yanzu faɗa min menene Abdallah na?" Kallonta yana na 'yan mintuna kafin ya ce, "Muhibba nake so ta dawo wancan ɗakin," ya nuna ɗakin da suka ajiye yaransu. Tsaye ta miƙe tana kallon shi, "Ta dawo cikin gidan nan kake nufi Abdallah? Ba za ta yi ba gaskiya. Me zai hana ta yiwuwa Hasna? Kawai kayanta za ta ɗauko, kin ga kenan ta yiwu." Ya faɗa tare da janyo ta ya ɗaura saman cinyar shi yana shaƙar ƙamshin turarenta. "Ba zai yiwu ba Abdallah. Ba zai taɓa yiwuwa ba Abdallah," ta faɗa tare da dariyar da ke nuna alamun da yawa. Harara ta watsa mishi, "Wani lokacin idan kana abu kana manta waye kai Abdallah. Nan gidana ne Abdallah, idan ka manta ina so ka tuna." Murmushi ya yana kallon cikin idonta kafin ya kai mata sumbata. Ya ce, "Haka ne, gidan matar Abdallah ne ba gidan Abdallah ba, kuma daga matar Abdallah har abin da ta mallaka dukkansu ƙarƙashin Abdallah suke. Don ita ce ta ga Abdallah ta ƙyasa ta yarda da duk wani conditions nashi. Ba Abdallah ba ne ya ganta ya ƙyasa, kin ga kuwa dole ta bi abin da Abdallah yake buƙata. Ai kin fahimci abin da nake nufi yanzu?" Ya ƙarashe maganar tare da bata kyakkyawar sumbata a wuya, ya miƙe yana murmushi ya nufi ɗakinta. Yana shiga ɗakin ya iske Muhammad Bala zaune dirshan tsakar ɗaki yana shan giya abin shi kamar ɗakin matar shi. Wani banzan kallo ya watsa mishi yana faɗin, "Duk falo bai ishe ku iskancin ku ba har sai kun shigo ɗaki." Dariya Muhammad Bala yana faɗin, "Sorry Abdallah, na duba fridge ɗin falon ku babu mai sanyi shine na shigo nan na samu, ko laifi ne a yafe min." "Ba laifi ba ne Muhammad Bala," Hassana ta faɗa lokacin da take shigowa ɗakin tare da rungumar Abdallah ta baya ta kwantar da kanta. Zamewa ya ɗauki tawul ya faɗa toilet ya yo wanka, lokacin da ya fito ba su ɗakin, don haka ya samu damar shiryawa cikin ƙananan kaya. T-shirt fara sai blue ɗin jeans, ya fesa turare ya fita. A falo ya ga su Hassana na zaune bisa kujera yayin da Muhammad Bala ke zaune saman hannun kujeran suna ta dariya abinsu. Yana fitowa ta sake tattausan murmushi ta miƙe tare da rungume shi tana kallon shi ta ce, "Ka yi kyau Abdallah na." Limshe ido ya sake mata tare da sumbatar goshinta ba tare da ya ce komai ba ya janye jikin shi. Ya fice yana ɗaga mata hannu. Boys quarters ya wuce ya tura ƙofar a hankali ɗauke da sallama. Hango ta ya kwance tsakar falon da hijab jikinta ta dunƙule guri guda. Limshe ido yayi ya ƙarasa kusa da ita ya tsugunna yana kallon fuskarta. Murmushi ya saki ganin yadda ta dunƙule guri guda tare da saka yatsanta ɗaya baki tana tsotsa. A hankali ya kira sunanta, "Muhibba." Ɗan juyi ta yi ta ɗora hannunta saman cinyar shi tare da turo baki tana faɗin, "Ni baran kuma yin magana da ke ba Maryama. Sai ki faɗa min da gaske ba kya son Abdallah na." Dan siririn hawaye ya ga sun gangaro a cikin idonta. Murmushi ya kuma saki tare da kai hannu ya share mata hawayen yana zagaye girar idonta da yatsan shi ɗaya.
Ɗaukar ta yayi cak ya dire ta bisa doguwar kujera yana murmushi mai sauti kafin ya kai hannun shi ya ɗauki wayarta da ke yaje gefe guda ya ɗan dudduba, sannan ya aje mata kusa da ita. Har ya kai bakin ƙofa ya kuma dawowa tare da sumbatar goshinta yana faɗin, "I'm sorry, Muhibba." Yana fita daga boys quarter ɗin ya ɗauki mota ya wuce gidansu. Sun ɗan taɓa hira da ummansu tana tambayar ya Hasna. Alhamdulillah ya faɗa tare da ci gaba da faɗin, "Umma, mun je asibiti game da matsalar rashin haihuwarta, an ba mu magunguna sosai. Kuma insha Allahu za a dace, don jiya mun koma likitan ya ce ko da yaushe za ta iya samun haihuwa." Washe baki umman ta yi tana faɗin, "Alhamdulillah Abdallah, gaskiya na yi farin ciki sosai, Allah ya sa kuma Allah ya ƙara lafiya, ya albarkace ku da zuri'a ta gari." "Amin Umma. To ko za ka je da Aisha ta dinga taimaka mata da abubuwa da yawa, tunda da kaga ba komai za ka sa ‘yan aiki su mata ba, amma idan Aisha ta je za ta mata komai." Ɗan murmushi ya ce, "A'a Umma, ai ta ma samu wata ‘yar budurwa da za ta dinga taimaka mata da komai. Kana ganin za ta mata komai ba matsala Abdallah?" Ta faɗa cikin kulawa. Murmushi ya ce, "Ba wata matsala Umma, don yarinyar na da hankali sosai." Sun ɗan daɗe suna fira da Umman, sannan ya miƙe ya mata sallama tare da aje mata 5,000 su yi cefane. Daga nan unguwar su Muhibba ya wuce, yayin da ya fakin daidai ƙofar gidan su Maryama ya fito tare da kiran lambar Maryama. Ringin ɗaya ta ɗauka tana faɗin, "Assalamu alaikum, sunana Maryama, da wa nake magana?" Dariya ya yi mai sauti kafin ya ce, "Meye na sauri Maryama, ki fito gani a bakin gidanku." Bai jira abin da za ta ce ba ya yanke wayar shi. Ita kan Maryama har ga Allah ba ta ɗauki muryar Abdallah ba, ta daɗe tana bala'in ɗan rainin wayo, kawai sai a kira mutum a ce ya fito kamar wani ya aje ka. Mamanta ta kalle ta tare da girgiza kai ta ce, "Komai naki na bala'i ne Maryama, yanzu meye laifi dan an zo wajenki?" Turo baki tai tana faɗin, "Amma ai tun kafin sati idan mutum zai zo ya kamata ya faɗa maka, ba sai ya zo ba. Amma wallahi idan na je na ga ba daidai ba sai na gaya wa mutum rigar mutunci." Miƙewa tai tana bala'i tare da ɗaukar hijabi ta fita. Kan bala'in nan, me ya kawo ka Abdallah gurina? Ta faɗa tare da ɗaure fuska ta riƙe ƙugu ta isa gaban shi tana girgije-girgije. "In je da lafiya ka kira ni," ta faɗa tana harare-harare. Lallausan murmushi ya sakar mata yana faɗin, "Ko sallama baraki ma Abdallah ba Maryama?" Harara ta ɓalla mishi tana faɗin, "Yin ta ba dole ba ne, amsa ta kaɗai na ya zama dole Abdallah. Kai ni wallahi haushinka nake ji Abdallah, don da za a bani bindiga babu abin da zai hana ni bindige ka wallahi." ‘Yar siririyar dariya ya sake yana faɗin, "Na san da haka, shi yasa ƙawarki ta ce na zo na baki haƙuri tukun. Ta ce ka zo ko gulmarka ta kawo ka Abdallah? Faɗa min me ka zo yi gidanmu," ta faɗa har lokacin bata daina harare-hararenta ba. Hannun shi ya haɗe cikin aljihu yana jefa mata wani mayen kallo. Sannan ya ce, "Afuwa na zo nema gurin Maryamanmu. Idan gulma ma ta kawo ka kaji da ita Abdallah," ta faɗa tana hararar shi. "Ko ɗaya, ni dai haƙuri na zo ina baki akan abin da ya faru jiya. Don Allah ki yi haƙuri, na san na yi laifi." Kallon shi ta yi ta ɗan saki ranta ta ce, "Ina Muhibbar? Ka bar ta." Ware ido yana kallon ta, "Me zai hana na bata haƙuri Maryama? Kawai ta ce ba za ta haƙura ba sai idan ke kin haƙura." Ɗan sanyi ta ji a ranta don irin mutanen nan ce masu masifa da saurin sauka lokaci guda. A hankali ta ce, "Duk da baka kyauta ba amma ba komai, ka ce mata na haƙura. Amma don Allah Abdallah kar ka cutar da ita, kaga yarinya ce sosai." Murmushi ya mata tare da fito da wayar shi ya ɗan duba wani abu kafin ya mayar da ita aljihu yana faɗin, "Na gode Maryama, ni zan tafi. Idan na je gidan zan kira ki sai ki yi magana da Muhibba kin ji yadda muka yi da ita." "Ba komai, na gode, a gayar min da ita." Da haka ta juya ta shige gida abinta. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Matar Abdallah wanda Fida M ta rubuta. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.